Za mu ƙetara ta Sudan, to kin gani in kashi 100 ne, muna kyautata zaton cewa a samu kashi 50 na kuɗin jirgi ta sauka. To kuɗin jirgi ta sauka, dole ne kuɗin alhazai ma ta sauka. Amma kuma dole ne, dole ne, dole ne muna kira da murya, babban murya, cikin mutuncin Allah da rahama, muna roƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taimaka, ya tausaya ma musulmai. Ya san cewa aikin hajji ba aikin yanga ba ne, ba aikin cewa ina da shi ba ne, aiki ne na ibada. Ibada ne wanda yake yana cikin pillars guda biyar da Allah ya ƙayatar cewa musulmi dole ne in yana da hali ya yi zuwa aikin hajjin nan. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi imani da Allah, sannan kana da hali ka je haji. Saboda haka ne muna kira ga shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu Asiwaju ya taimaka don Allah, don Annabi, ya taimaka ma musulmai. Har ma da mu gefen ma na Krista din, ya taimaka a rage kuɗin wannan kuɗin nan, a ba a tausaya, a ba ma alhazai rabin kuɗin nan da ake caza na dala da aka bari cewa duk yadda dala ta tafi haka komi zai tafi. Ba zai yiwu ba ne, don galibi wayanda suke son su je sauke faralin nan ba masu kuɗi ba ne, talaka ne. Wani ma shekara 10, 30 yake tara kuɗin nan yana so ya je haji, sannan a zo a ce kuma ya tara yana ganin wannan hajin zai je, kuma a ce kuma ba zai je ba, abin ba daɗi. Saboda haka nan dole ne gwamnati ta zo ta taimaka mana. Gwamnati dama an san gwamnati ya kamata tana tallaba ma al'umma da mutanenta. Dole ne wannan aiki kamar aikin welfare ne, kamar yadda shugaban kasa ke raba palliative ma jama'a, ya kamata ma a tausaya ma alhazai, a musu palliative ta ko ta wani hanya ne, a fito da kuɗin nan, a rage kuɗin nan, alhazai su samu su je sauke farali. Wannan farali ne na Allah ake yi dan Allah dan Annabi, gwamnati ta tausaya ma al'umman musulmai su samu su je sauke wannan faralin.
Wato Hajiya Amina, in ba haka aka yi ba, bana akwai barazanar tafiya Makka.
Ai a ka san ma abin da muke ta jita jita ma yanzu magana, akwai wani jiha ma an ce ma ko mutum biyar ma ba su ajiye ba. To a ce jiha kudungun bata ajiye mutum biyar ba, wanda sai an sayar ake zuwa gun mu ta operator. To in jihohin ba su sayar ba, ai mu ma ba mu da business. Sannan kuma mu ɗin nan da muke business ɗin nan fa, a sani akwai ma'aikata da ke ƙarƙashin mu wanda suke da iyalai, wani na da iyali 10, wani biyar, wani waye, waye zai ciyar da su, waye zai biya kuɗin makarantar su? So in aikin bata je ba, su ma mu ma haka muke duka. Saboda haka nan ina ganin yadda gwamnati ta taimaka kwanaki ma masu aviation, aka taimaka, aka ɗan kawo kuɗi aka ba da saboda aviation ta aka tallafa mata. To ya kamata shugaban ƙasa ya tausaya, ya tausaya ma musulmai, ya tausaya a rage kuɗin nan na dala ɗin nan don Allah.
To zantawa ta musamman da Hajiya Amina Ibrahim, shugabar kamfanin jigilar alhazai ta Dija Travel. Mun gode ƙwarai, sai mun sake samun damar wata tattaunawar.
Insha Allah, mun gode. Allah saka da alheri.